Wannan kallon damban ba. Damban na mu muna kallon damban su waje, an yi shi ya fi sau huɗu zuwa sau biyar. Amma a nan gida ya zama damban wasa. To idan Allah ya kai mu rai lafiya gobe, ina ba haifan na yanu, ina ogan ɓoye, to ku zo ku yi mana damban 50,000 gobe Allah ya kai mu gobe.
Sosai, sosai. Muna yi, muna yi.
Ku zo ku yi mana damban 50,000.
Muna yi sosai.
Allah ta shi mu lafiya. Ana mana biyu. Na biyu ne su daure. Wayannan sun da haƙura, Allah ya kai mu gobe lafiya. Na biyu.
Ka gyara hannunka an sa sautin.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Karfe 4:30 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Ga damben nan dai tsakanin Aiye Autan Balangada, shine mai farin kai, shine mai gajeren wando ja, shine daga ɓangaren Jamus Arewa, sai shi Jero na Garkuwa.
Sokoto birnin Shehu. Wallahi na ga Zamfara ya ce babu muku tono kamawa. Eh, ta yake shi yasa. Eh, babu muku tono. To, kan ba fada ba ne, wasa ce. Wasa ce. Labari ya riga Musa. Wato DPO, wato shi ke da hula. Lokacin da gare a ta Basiru shi ke da baga wando.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Autan Basiru shine mai gajeren wando baki, shine daga ɓangaren Jamus Arewa Jamus. Isa mai naman shanu Huci, jihar Sokoto, mazauni Ogere. Ga gwanin kanan Shagon Basiru, sai shi Kurtu na Shagon Mada, shine mai dogon wando, shine mai dogon wando bula. Garu ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan. Ga suna suna ɗauki ba daɗi, ga suna suna cin kuna ba kwaɗi. Ga damben nan dai, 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 ga damben nan dai.
Wallahi ja Sokoto.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ana ɗauki ba daɗi. Ga suna suna cin kuna makwaɗi tsakanin shi Shagon Basiru na ɓangaren Jamus, shi ne mai gajeren wando baki. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, sai shi Kurtu na Shagon Mada. Ga damben nan dai, ga suna suna ɗauki ba daɗi.
Wallahi DPO, Autan Basiru, la hawla fi sha'atin lahi. Wallahi sun da ku. A duba su. A yi musu allura.
Da wuce ana musu.
Eh, a musu allura.
Alasan Ogan Boye kenan.
Suna da madadi na waje ka shigo ga kan labarka na cikin ka buɗe ido ke kallo DPO na Shagon Mada da shi ba na aikin mu.
Idan ka ga ɗan uwanka ka raga mai.
Ga damben nan dai.
Sarkin gida.
Sarkin gida wato za kai.
Ya yi aski.
Wallahi sarkin gida ya shigo.
Shekaran jiya.
Wallahi ya da gobe. Tandam tandam.
Haka damben nan, Dogon Ɗan Ladi na Geza na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Ayi Kullum.
Haka. Suka dan bana tsakanin Alaye na Jafar Kura da shida Dogon Fijo, shine Dogon Musa Kaduna. Eh, Dogon Fijo shine Dogon Musa Kaduna daga ɓangaren Jamus, sai Alaye na Jafar da Jalingo. Allah kawo sai.
Ga damben nan dai. Ga damben nan.
Alaye Nura gashi.
Tabashi, tabashi, wallahi na tabbatar Kaduna.
La hawla fi sha'atillahi.
Kun ga da na gaba sun kai.
Wallahi. Allah. A tsaye kafa a yi dambe. Idan kuma ka saka jira bugu ka wahala.
Ga damben nan dai. Alaye shi ne mai gajeren wando baki, shine daga ɓangaren kudu. Sai shi Dogon Fijo, Dogon Musa Kaduna, shine mai hula a kansa, shine mai gajeren wando bala, shine daga ɓangaren Jamus, naman shanu, shi jihar Sokoto, mazauni Ogere. Ga gwanin kanan, ga gwanin kanan, Dogon Fijo. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, naushi mai kyau, naushi mai kyau, Dogon Musa Kaduna. Ga damben nan dai.
Kura uban nan kai. Wallahi an yawo ya shiga gudu sai sun sha.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Alaye, Alaye sarkin yaƙi.
Ya ce a yi ta. Wallahi sai ka da gaske. Wallahi alaye ba yaro ba ne. Babu jira. Wallahi fashin kwakwa ana cewa no bitches. A sake tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi. No bitches. La hawla fi sha'atillahi. Wallahi ya ba
Alaye, Alaye ya ba da lamunin duka.
Ya ba shi lamuni.
Ga Alaye, Alaye ya birge 'yan kallonsa.
Fi sha'atillahi. Wallahi gudawa, wallahi gudawa.
Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda kenan. Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. A gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. To, mai faruwa dai ta riga ta faru. Bahagon Zayyanu na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Za a yi ta ta ƙare yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Gwani da gwani. Gwani da gwani. To, wallahi.
Wani mai kujera don haka gobe ka zo ka biya bashi. Kuma Allah kai mu nan Asabar, a ciya ma MC na wannan gida yana gayyata yan uwa da abokan arziki. Shi da shaƙe na Jafar Kura, idan Allah kai mu ranar Lahadi, shi ma na gayyata yan uwa da abokan arziki. Da dogon shagen mota shagon dogon Audu kenan da yanzu ya zama garkuwar ba ga shi nan tsakanin shi da shagon ɗan Ladi na Geza. A nan Nura, ci gaba da aikinka.
Dogon ɗan Ladi na Geza daga ɓangaren Gurmada. Wallahi garkuwar Goje daga ɓangaren Jamus. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare. Fata Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma ta sha kai.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki Argungu a cikin garin Ogere, Tsakanin shi
Wallahi rage wahala ne. Shaƙe daga ɓangaren kudu.
Garkuwan Goje. A yi kullum kenan. A yi kullum shine mai bakin kai, shine mai gajeren wando baki, shine baki dogo baki, shine daga ɓangaren arewa Jamus. Sai shi Dogon Ɗan Ladi na Geza, Dogon Ɗan Ladi na Geza shine mai farin kai, shine daga ɓangaren Gurmaɗa.
Shi ma azarsa. Wallahi.
Dambe ne wanda ake yi a gidan dambe Ciyaman Ɗan Maliki Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai, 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 ga damben nan. Dogon Ɗan Ladi na Geza ya kai dafa, ya kai haƙarƙari. Ref Shagon Amadi ya ce babu cin amana.
Wallahi, wallahi, garkuwar Goje, garkuwar Goje.
Ga damben nan dai.
Shatillahi. Dogon ɗan Ladi na Geza.
Wallahi.
Wallahi.
Dogon Ɗan Ladi, sai ka yi da gaske. A yi kullum.
Wallahi ko
Bai wasa. Ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai.
Ko ka shekara gudu a Argungu su gaba. Wallahi ga dabban nan garkuwar Goje.
Ga dambe nan dai. Ga dambe, wallahi ba mi san Dogon Ɗanladi. Ga dambe nan dai.
Dogon Ɗanladi, garkuwar Goje daga ɓangaren Jamus, wallahi jihar Kebbi, garkuwar Goje.
Dogon Ɗanladi ya kai nafshi mai kyau.
Dogon Ɗanladi.
Ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai. Garkuwan Goje ya naushi iska. Ga dambe nan dai.
Oga Sibi.
Ga dambe nan dai.
Wallahi Allah ya ka ɗauka gidan nan. Ga dabban nan har ga taka tsakanin Dogon Ɗanladi na Geza da shi daga Goje. A sake, Allah ya sa iska. To a sake tambaye shi, tambaye shi ga Goje, tambaye shi Dogon Ɗanladi, ka tambaye shi, ka tambaye shi. La hawla fi sha'atillahi. Wallahi ana ta agogo, ana ta agogo. Fashi banna aiki, fashi banna aiki. Wallahi Dogon Ɗanladi na Geza, lokaci na tafiya cikin dambare. Wallahi za a yi wasa, faɗuwa guda ce. Garkuwar Goje na sa ba gudu ya faɗi, Dogon Ɗanladi ba gudu ya faɗi.
Ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai. Kowa tokar kowa.
Gaba.
A yi kullum.
Tambaye shi, tambaye ba ta kawace. Wallahi, wallahi abu da ido, wallahi abu da ido, abu da ido. Kai ba hago, abu da ido. Yau ne, yau ne. Wallahi yau kishi buɗe. Wallahi Dogon Ɗanladi na Geza, garkuwar Goje. Ya kai ne sharuwa a dawo dambe. Eh.
Gida kayan uban gida bango mai gurbaɗawa. Eh, to ai ka dawo ne aka da dole sanar da damben Allazi.
Tau, wallahi garkuwar Goje, Dogon Ɗanladi na Geza, tambaye shi. Wallahi Allah wa suka gudu sai su sha. Wallahi tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi. La hawla fi sha'atillahi. Wallahi dogon Ɗanladi, garkuwar Goje, wallahi sabaje, wallahi garkuwar Goje, Dogon Ɗanladi. La hawla fi sha'atillahi. Wallahi duka rama gare, wallahi sai ku da gaske, sai ta marmari daga nesa. Wallahi ga dabban nan, ga dabban nan, garkuwar Goje, garkuwar Goje. Wallahi Allah wa shiga gudu sai su sha. Dogon Ɗanladi, wallahi kai cikin dabba ne, wallahi cikin dabba ne. Wallahi gurma ina kallon ka, Dogon Ɗanladi, gurma ina kallon ka, garkuwar Goje. Wallahi jamawa, jamawa na kallon ka. Wallahi gaggawa ta kunu, wallahi gaggawa ta kunu. Wallahi garkuwar Goje daga ɓangaren Jamus, Dogon Ɗanladi daga ɓangaren Gurmada. Wala uban nan kai. Wallahi, wallahi ba ku biya an kallo ba. Wallahi na ga uban gidan Gurmada ya yi rayuwa, ya ce Dogon Ɗanladi me ake yi nufi ne? Wallahi garkuwar Goje, jama'a sun ce kai wa Allah isa iska garkuwar Goje. Wallahi wala uba ba haka ba ne ba. Wallahi ba haka ba ne ba, duka da ɓangare. Wallahi Dogon Ɗanladi, wallahi zage akwai ma dambe, akwai ma dambe cikin dambe ne. Wallahi, wallahi kowa ya ƙone, wallahi kowa ya ƙonu. A koma garkuwar Goje, Dogon Ɗanladi, ya kai ne haka. Wallahi sai kuma da juna Allah kai annabu ya suke gudu, wallahi kuma sai sun sha Allah.
Za a biya su ne? Sun shi kenan. To shege ya fasa. Wanda biya fasa zuwa na kun dubu da rabin dubu. Shege ya fasa kowa da
Gaba wallahi ta mashi garkuwar Goje, Dogon Ɗanladi. La hawla fi sha'anillahi. Wallahi Allah ya sa iska. To a tafi gaba ɗaya mana. A dawo lafiya. Kai mun tsare farfa. Wallahi garkuwar Goje, wallahi Dogon Ɗanladi, Dan Muhammad Zayyanu Alasan, a gyara. Allah Ubangiji ba mu rabo sa'a. Wallahi da nesa ka zabura ka.
Ga damben nan dai tsakanin shi garkuwar Musan Kaduna na ɓangaren Jamus, shine mai gajeren wando baki, shine mai dada a kansa, shine daga ɓangaren arewa Jamus. Sai shi Dogon Bahago Mai Takwasara, shine mai gajeren wando fari, shine mai farin kai, shine daga ɓangaren Gurmada. Ya kai nafshi mai kyau. Ga damben nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai, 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 ga damben nan dai. Dogon Bahago, Dogon Bahago, Dogon Bahago, Dogon Bahago yana kai nafshi mai kyau. Ga damben nan dai. Isa mai naman shanu huci, jihar Sokoto, mazauni Ogere. Ga gwanin kanan, ga gwanin kanan, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Wallahi an dawo, an dawo, an dawo, ya suke gudu sai sun saya. Wallahi idan kuma ka ce kana jira bugu ka wahala. Sabon shekara, sabon dambe.
Ga damben nan dai.
Wallahi sai ka Tambaye shi, tambaye shi.
Garkuwa Musan Kaduna. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga su nan suna ɗauki ba daɗi. Sai shi Shagon Bahago Mai Takwasara. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Wallahi sai kai da gaske. Wallahi sabon shekara, sabon dambe. Aye, wallahi, wallahi, wallahi duka da mangare ne. Wallahi dogon dogo, dogon dogo ya kai ne haka. La hawla fi shatin lahi. Da Musa Kaduna, me ake jira ne? Wani ya guda ce. La hawla fi shatin lahi. Duniya tana kallon ku. Wallahi jamawa gurmada, wallahi ga naku. Ayya, Allah ya yi.
Ga damben nan dai za a taka tsakanin shi gwani da gwani. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Alasan Ogan Boye, Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren arewa Jamus, shi ne mai hula a kansa, shi ne mai safiya a kafa da karfa, shi ne daga ɓangaren arewa Jamus. Sai shi dan Bahagon Zayyanu, dan Bahagon Zayyanu shi ne gajere, shi ne bahagon, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa, Gurmaɗan kowa sarki.
Sai ya ta yi wani. Shau. Kyau. Dokan ɗoyi bakon sauƙi. Kaɗan.
Alasan, Alasan, garkuwar Bahagon Zayyanu, da Allah a dakata mu. A san jiya ne aka ce an sa 50,000 za ku yi dambe, amma ashe dubu ba ce ba gaske ba ne. Ga yadda ba yan kallo, ga za a yi muku dambe ba ko naira. Za a yi muku dambe, sai dai ina son a taimaka min akan wannan damban. Akwai wasu yan kuɗi da za a sa 2,000.
Nake son a taimaka min kafin a taka damban nan.
Bari mu gani Jamus zai ko Gurmada.
Ko Jamus ko Gurmada. Nake son a taimaka min ga 2,000. Za a buga. Yanzu nan za a yi shi.
Bari mu ga ana son
Yanzu nan za a yi shi insha Allah. A taimaka min akan damban nan. Akan wannan damban.
2,000, 2,000. Wallahi ɓangaren Jamus na aikin nan jama'a ne, ni na sani jama'a suna Jamus ya nemi ma faɗa kun dambe ko a kwana bayan kanta. Ina jikokin gumi ne gina balan bakoshi masu kura ku shafa ga ciki. Ina iyalin kura da kuma za ku aje ni.
Allah ya taimaki mai taimako. Tun mai taimako ka ga yanzu ana iya da tashi da an tashi ba ku wuce ku yi buƙata ta biya ni. Ta biya bashi na. Kuma an tashi ku wuce ku. Kuma ba faɗa ba ne.
Kuma ko haɗa
da naira sau garin kun yi shi a Kano, kun yi shi a Sokoto, ba hayaniya gare ku ba. Kowa abokin neman abinci ne. Ubangijin Allah ya tashe mu lafiya. Babu da yano a masana a tashi.
La hawla fi sha'atin lahi. Wallahi Allah sawa gaba wannan dabban naku.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai. Alasan, Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, sai shi Bahagon Zayyanu. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Wallahi Gurmada.
Ga damben nan dai.
Ga dan Bahagon Zayyanu nan.
Ga damben nan dai.
Naman kwaɗo. La hawla fi sha'atin lahi. Har sai shi.
Alasan.
Wallahi.
Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda.
Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda.
Ogan Ɓoye.
Ogan Boye.
Ga damben nan dai.
Kariya Ubangiji Allah kare.
Ga damben nan dai.
Fado Ubangiji Allah ya kawo ta, amma ta sha kai. Wallahi kura kwaɗabi ya ce. Wallahi ana kallon ku. Dan Bahagon Zayyanu. Alasan. Dan Bahagon Zayyanu.
Ga damben nan dai.
Alasan.
Kusan sa'a 15.
Daga ɓangaren Jamus. Wallahi
Kowa bai tashi ba a wannan damben na gwani da gwani da ake yi. Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, sarki mai matasa, sai shi Alasan, Alasan Ogan Boye, Alasan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Wallahi Amadu ya rasa Allah shashi.
Dan ba kan wayo yawa, in yi yawa kai kullewa yake. Kai ba su ga shawan abun ba. Don shi ko ɗaya ko uku ne ka yi shi ko da hidda hidda ma wani zakin na gudun wani zakin. Wani zakin na gudun wani zakin.
Ina mun dace ku kama jikinku.
Ga damben nan dai.
Wallahi ai wani bakon zaki. Kuma ga dabban nan. Ga dabban nan. Targaɗe kai ya Ubangiji Allah kare. Fado Ubangiji Allah kare ta. Amma kuma ta sha kai. Wallahi Gurmada sun ce. Dan Bahagon Zayyanu. Jamus sun ce. Allah sawa gaba. La hawla fi sha'atin lahi. Wallahi duniya tana kallon ku.
Yan kallo suka yi min kaza, ai mun kaza. Babu ne yalo, ai mun kaza. Alasa, ai mun kaza, kaza, ai mun kaza.
Wallahi a biya makalata. A biya makalata. Allah sawa gaba. Dan Muhammad Zayyanu. Ya kai ne haka. Kowa ya san kowa. Wallahi. Mai tsoro. Wallahi. Ba gwaninta. Wani zaki. Wallahi na gudu wani zaki.
Ga damben nan dai.
Wani zaki na gudu wani zaki.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
La hawla fi sha'atin lahi. Magana ta riga ta ƙare. A sha ruwa ga ruwan mu. Gaskiya ne.
Maza a gaba ya huta da gudu.
Wallahi a ba da rai a huta da gudu.
Kuma ba da gudu ya ƙare.
Wallahi da ka ba da rai gudu ya ƙare.
Ya kare ga mutuwa maza.
Kuma an rawa suka gudu sai sun sha. Sosai. Wani zaki na gudu wani zaki. Wallahi. Wallahi jama'a. Wallahi bada. Wallahi. Eh. Sokoto birnin Shehu. A jama'a. Kun buga wannan dabba. Alasa Ogambo. Jama'a ga naku. Tandan tandan tandan. Kura kuɗa biri ya ice. Wallahi. Har ya shiga gudu sai sun sha. Wani zaki na gudu wani zaki.
Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Wallahi, wallahi a biya kawo makallata. Ganga a biya kallo. A biya su. A biya makallata. Ogan ɓoye. Allah sa. La hawla fi shatillahi. Wallahi. Gwani. Ba ta gwani. Gwani. Ba ta gwani. Wallahi Gurmaɗa ga naku. Jamawa ga naku. Wallahi da Muhammad Zayyanu. Daga ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dabba an buga shi a Sokoto. Wallahi kuma ya dawo a gare. Wallahi. An ramu ya shiga gudu kuma ya sun sha.
Bahagon Zayyanu.
Guda ce. Targaɗe kariya wallahi.
Ga damben nan dai. Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda. Sarki mai matasa Bahagon Zayyanu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai. Wallahi Alasan ya kai sara mai kyau. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Wannan mai hula a kansa shi ne Alasan Ogan Boye, shi ne Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda. Sai shi ɗan Bahagon Zayyanu, shi ne gajere, shi ne Bahago, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Yau ma ranar Alhamis, wallahi gani ana fafatawa lokacin da nake kallon Kebbi TV, wallahi ga damben nan. Na nesa zaburo kai kallo. Na nesa zaburo kai kallo. Wallahi.
Ga damben nan dai.
Alasan Ogan Boye, ɗan Bahagon Zayyanu, a biya maka da mana. Ai shiga shanu ruwa. Ai shiga shanu ruwa. A hannu. A biya maka lata. Ɗan Bahagon Zayyanu. La hawla fi shatillahi. La hawla fi shatillahi. Wallahi. Wallahi. Ba mutum wata soyayya. Wallahi ba wata soyayya. A hannu kawai a biya maka lata. Wallahi. Allah. Wallahi. Dambe yau shi ya sa samun kuɗi. Alasan Ogan Boye a hannu a biya maka lata. Wallahi.
Ga damben nan dai.
A wani rashin juna. Wallahi. A hannu. Wallahi da ko me haske wayan da Allah ke. Ki haske wayan ki. Kuma nan kai. A sake haɗuwa. Tambaye shi. Tambaye shi. Tandan, tandan, tandan. Wallahi kowa tare gidan shi. Wallahi kowa tare gidan shi. Sosai. Jama'a na hannu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gurmaɗa na hannu, subhanallahi. Sosai. Gurmaɗa na hannu, subhanallahi. Wallahi wayo ba sai da fama.
Wannan damban da kun ga ba yau aka saba wannan damban ba, amma yau gaba ɗayan 'yan kallo ba a biya su akan wannan kallon damban ba. Damban na mu muna kallon damban su waje an yi shi ya fi sau huɗu zuwa sau biyar, amma a nan gida ya zama damban wasa. To idan Allah ya kai mu rai lafiya gobe, ina Bahagon Zayyanu? Ina Ogan Boye? To ku zo ku yi mana damban 50,000 gobe in Allah ya kai mu.
Sosai, sosai. Muna yi, muna yi.
Ku zo ku yi mana damban 50,000.
Muna yi. Sosai.
Allah tashe mu lafiya. Ina dambe na biyu? Na biyu ne su daure. Wayannan su haƙura.